One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Gwamnatin Kano ta nemi shugaban ƙasa ya kori sarkin da ya naɗa. Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ba da umarnin cire Sarkin Kano Aminu Ado Bayero daga fadar Nasarawa domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Gwamnatin ta yi zargin cewa wasu mutane na amfani da ci gaba da zama na sarkin a fadar domin tayar da tarzoma a Kano. Da yake jawabi a gidan gwamnati yayin rabon kayan tallafi da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Tarauni, Honorable Kabiru Ɗahiru Sule ya samar, wato Honorable Kabiru Ɗahiru Sule ya samar, mataimakin gwamnan jihar, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya jaddada matsayin gwamnatin jihar kan lamarin, yana mai buƙatar Shugaba Tinubu ya sa baki. Muna kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya cire sarkin da ya naɗa kuma ya ajiye a makabarta, in ji Gwarzo. Ya yi Allah wadai da amfani da jami'an tsaro wajen tarwatsa musu zanga-zanga cikin lumana, yana mai cewa al'ummar Kano, musamman matasa, sun gaji da halin da ake ciki. Gwarzo ya jaddada cewa Muhammadu Sanusi na biyu ne sarkin da ya dace da Kano, kuma Gwamna Abba Kabir Yusuf ne kaɗai ke da ikon naɗin sarki a jihar. Ya zargi masu marawa sarkin Aminu Ado Bayero baya da ƙoƙarin dagula lamuran mulki a Kano. Mataimakin gwamnan ya yaba da zanga-zangar da 'yan Kano suka gudanar, ya kuma soki matakin murƙushe masu zanga-zangar, yana mai jaddada buƙatar Shugaba Tinubu ya ɗauki matakin gaggawa don cire Sarkin Bayero. Gwamnatin Kano ta tabbatar da cewa doka ce ta dawo da Muhammadu Sanusi na biyu, don haka dole a girmama dokokin ƙasa. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.